أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا، وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ina zargin batir. Ce kamar ina zargin batir. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa mata da iyaye masu girma, gami da ‘yan uwana da mukan kasance tare domin gudanar da wayannan karatuttuka a lokaci irin wannan, irin su Malam Muhammad Al-Amin Abubakar, Malam Mukhtar Ishaq Abdul Mu'min, da ke ɗaukar ragaman ɗaukan wannan karatuttuka duk shekara ba gajiyawa, irin su ‘yan uwa Malam Muhammad Bello da ‘yan uwa ainihin wato Muhammad Sani da ma wasu daga cikin ‘yan uwa da ba su nan, shugabanni na wannan majalisi da suke jagoranci domin samar da yanayi kyakkyawa da tsari mai kyau domin tabbatuwar wannan karatuttuka da ake yi. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ara mana lokaci da rayuwa da zarafi, ya ƙare mu da lafiya domin mu samu daman halattar wannan lokaci bisa ƙaddarawarsa da ganin damansa. Ba dabarar mu bace ta kawo mu yanzu, tsari ne na Allah na cewa iya abin da ya ɗeba mana bai ƙare ba, domin a daidai gabar da mu muke zaune a yanzu ya gabata mun rasa wani kaso mai yawa na 'yan uwa musulmi wanda muna tare da su shekarun da suka gabata ko shekarar da ta gabata, amma a wannan shekara gashi ba ma tare. Na daga ciki wannan majalisi mai girma kuma mai albarka ba zai manta da wasu mutane ba. Shugaban majalisin kakab, shugaban majalis ɗin da ke ƙarƙashin wannan majalisi kakab, ita ce shugaba ga wannan zama, ita ce shugaba ga tafiyar su kansu matan. Sun yadda da haka, sun amince da jagorancinta. Allah ta'ala ya yi mana, ya yi musu gagarumin wa'azi na karɓe rayuwarta a jinya da taitayi a tsaitsaye lokaci kaɗan, kuma Allah ya ce zamanki da su ya ƙare. Ita ce Malama Khadija Shehu, wadda aka fi sani da Maman Naja. Muna roƙon Allah ta'ala ya lulluɓe ta da rahama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya aljanna ya zama makoma a gare ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mata kurakuranta. Allah ta'ala ya yalwata mata kabarinta. Allah ya ɗaukaka matsayinta. Kurakuranta Allah ya yafe. Abinda ta bari na zuriya, Allah ta'ala ya yi musu albarka. Iyayenta Allah ya ƙara musu juriya da haƙurin rashinta, ya ba su ladan da yake ba lada yake ba waɗanda aka jarabce su kuma suka yi haƙuri. Mai gidanta Allah ta'ala ya ƙara mishi juriyar rashinta, ya ba shi ladan da yake ba waɗanda suka jure suka yi haƙuri a yayin aukuwar musiba. Bayan rasuwanta ba da daɗewa ba, ɗaya daga cikin shugabanni na wannan majalisi, ita ma Allah ya jarabce ta da karɓewar mijinta. Ita ce wadda aka fi sani da Maman Yasir. Allah ya karɓe mata nata mijin, Malam Yusuf Yunus, da aka fi sani da Malam Yusuf Mai Walda. Yanzu maganar da muke yi, mun yi waya da ita da safe, tana gida domin ta kaba. In ban da haka, da ka same ta a cikin sauran 'yan uwanta a nan a zaune. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Mun tattauna da ita da safen nan, tana jimami, tana koka rashin zuwanta karatun nan.
In ba don ibadar ta kaba ba, ya kamata ta zo. To amma sai na ce mata ta zauna ta yi ta kabanta, kada ta kalle shi a matsayin ilmantarwa ne ko ilimi ne da ƙaruwa, sai ta fito. Wannan zai buɗe ma wasu matan dama nan gaba, da an mutu da sati 2, sati 3, sai ga sun ce ai wancan ma da aka mutu ai bata gama ta kaba ba, mun ganta ta zo karatu. Na'am, to ba za mu buɗe wannan ƙofa ba. Abinda take yi sunan shi ibada, abinda muke yi a nan sunan shi wa ibada. To ta zauna ta yi waccan ibadan, mu kuma mai wannan ibadan, komai yana da ƙarshe. Allah ta'ala muke roƙo, mai gidan nata Allah ya masa rahma, jinyar da ya Allah ya sa ta zama kafara. An yi rashe-rashe da yawa, wasu mutuna, wasu ba za mu tuna ba. A tsakankanin wannan lokaci, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa a mimbari daga cikin mimbarori masu girma, Allah ya karɓi mahaifiyarsa, shine Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi, a inda mahaifiyarsa ta rasu a baya kaɗan, abinda bai wuce sati 3 ba, da ina jin ba a ma shiga sati na 4 ba. Allah ya ba mu iko mun tafi. A lokacin da muka ji labari, an yi jana'iza da mu a can gidan Malam Abubakar Mahmudu Gumi, kuma an je an kai ta makwancinta. Ita ma Allah ta'ala ya mata gafara, shi kuma da sauran 'yan uwansa Allah ta'ala ya ƙara musu haƙuri da juriyar rashinta. Abubuwa da yawa sun gudana, wanda wasu a tuna, wasu ba za a tuna ba. Na daga ciki zaɓuɓɓuka da suka gudana a ƙasarmu ta Najeriya domin neman wakilai na al'umma da kuma shugabancin al'umma. To muna roƙo Allah ta'ala, yadda ya sa aka yi zaɓuɓɓukan nan aka ƙare, musulmin da Allah ya ɗora mana a dukkan makamai, tun daga House of Rep, sanatoci, shugaban ƙasa, mataimaki, gwamnoni da mataimakansu musulmai, Allah muke roƙo ya kama hannayensu ya musu jagoranci. Muna roƙon Allah a dukkanin jihohinmu da Allah ya kama hannayensu ya musu jagoranci. Kada Allah ya basu da dabarunsu. Talakawa sun yi abin da suka iya yi na zaɓen duk wani wanda ran suke so a kowane irin mataki, wanda suke kyautata ma tsammani, suke kyautata ma zato, suke kyautata fitowar alkhairi da nagarta daga gare shi a kowane irin mataki. To Allah muke roƙo kada ya taɓar da tsammani da zaton da talakawa suka yi. Duk wanda Allah ya jibinta ma wannan jagoranci, mataki na jiha ko ɗan majalisa ko ma wani mataki ne, Allah ta'ala muke roƙo ya masa jagoranci, ya bashi mashawarta na gari, ya haɗa shi da waɗanda za su dinga lura da me yake yi suna kwaɓa masa. Allah ta'ala ya hana masa guguwa da giya ta mulki ta ɗebai, ya koma yana jagoranci da san rai, yana jagoranci da abin da zai cutar da al'umma. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ka kawo mana tattalin arziki mai yalwa, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu shugabanni masu adalci da tausayi da wakilai masu gaskiya da amana. Ya Allah ta'ala, ka ɗaukaka matsayin wannan ƙasa tamu a ɓangaren addini, ɓangaren ɗabi'u, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren zaman lafiya, ɓangaren tattalin mai arziki. Ya Allah ta'ala, ka yalwata kowa, ka wadata kowa. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka raba mu da tsananin rayuwa, ka kawo mana yalwa, ka raba mu da ƙunci, ka kawo mana farin ciki, ka raba mu da baƙin ciki. Ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu. Wannan wata da muka shigo, duk albarkar da ke ciki Allah ya sa muna da rabo a ciki. Allah ya sa muna da rabo a ciki. Dukan wadata da arzikin da Allah zai raba ma bayinsa, Allah ya sa muna da rabo. Allah ya ɗaukaki matsayinmu, Allah ya ɗaukaki matsayinmu, Allah ya ƙaro mana darajoji, ya ƙaro mana wadata, ya ƙaro mana lafiya. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka kai mana maganin duk abin da ya dame mu. ‘Yan uwa masu girma, wannan shekara ita ce shekara ta 1444, 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 23 ga watan March, wato watan uku, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023.
A wannan masallaci da aka fi sani da Masjidu Anas bin Malik, wanda ya fi shahara da masallacin da attajiri Alhaji Tukur Mai Taya ya gina da dukiyarsa, masallacin da ke garin Rigasa a yankin Makera, a layin da ake sai layin Zaurawa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar kowace shekara domin karatun Alƙur'ani mai girma da bibiyar ma'anoninsa, domin mu kusanci Allah Ta'ala, mu samu daman zama 'yan gaban goshi, mu samu daman zama 'yan fadar Allah Ta'ala, don mu samu irin matsayin da magabata su ma suka samu. Magabata sun samu matsayi a wurin Allah ne da lizimtan Alƙur'ani da kuma aiki da shi. Ƙur'ani ba za a yi yin aiki da shi ba sai an san shi. Ba ka taɓa yin aiki da Ƙur'ani ba ka san Alƙur'ani, sai ka san shi za ka iya yin aiki da shi. To mu daure mu ji a ranmu cewa mun zo makaranta ne. Karki ji a ranki cewa kawai kin zo ne ki rage zaman gida. Kila in kika zauna awa ɗaya, awa biyu, shikenan ki samu saukin azumi. Kada wannan ya zama shine tunaninki, yar uwa. Ya zama tunaninki cikin abu 10 da za a faɗi watakila a karatun a yau ko a sauran kwanuka masu zuwa, ya zama za ki samu ko ƙwaya biyu mafi ƙaranci ki riƙe, ki koma gida da su a matsayin kin ji wani abu da Allah ya ce, ko kin ji wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kin ji wani abu da malamai suka faɗi wanda zai amfane ki a rayuwarki ta duniya da lahira. Kar ya zama kin zo ne dama akwai ƙawata, ba ma haɗuwa sai a wannan shekarar. Allah Allah ki ku zo ku haɗu a ci gaba da hira ana wa. In kika yi haka, kin cutar da kanki, kin cutar da abokan zama da suka zo don su saurari karatu, kin cutar da awoyi da mintuna da lokaci da Allah Ta'ala ya ara miki ke amfani da shi wajen kusanta zuwa gare shi. Saboda mu tattara tunaninmu wuri guda, ya zama na manufanmu shine karatun da kuma saƙonnin da karatun zai isa. Allah muke roƙo, ni da zan jagoranci karatun bisa izinin Allah Ta'ala, to Allah ne ke roƙo ya datar da ni da faɗa muku abin da yake shine daidai, ya datar da ni da faɗa muku abin da ya dace da abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, ya datar da ni da faɗin abin da ya tabbata daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah rahma Malam Muhammad Al-Amin, muna roƙo Allah shi ma ya datar da shi wajen karanta Alƙur'ani a daidai da kuma tsare harshen shi daga kuskure. Allah Ta'ala muke roƙo ya datar da mu baki ɗaya a wannan zama namu. Idan ba manta ba, tafsirin wannan majalisi asalinsa ya faro ne daga ƙasa na Alƙur'ani mai girma, da a shekarar da ta gabata mun ƙare Suratu Ahzab har mun shiga Suratu Sajada. Kuma a cikin Suratu Sajada mun tafi mun tike a ayan innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim, idza zukiru mene biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Zamu tashi faɗin Allah Ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Ubangiji Ta'ala a wannan aya, ayar tana da alaka da ayar da muka kwana a kanta a shekarar da ta gabata, faɗin Ubangiji Ta'ala innama yu'minu bi ayatina, sani dai babu waɗanda suke imani da ayoyinmu, ayoyinmu shar'iyya, ayoyinmu kauniyya. Muka ce shar'iyya shine ayoyin da ke ɗauke da dokokin umarni da hani. Da muka ce kauniyya su ne ayoyi da ake ganin su a universe, a cikin duniya. Ayar ruwan sama, Ayan faɗin sama, ayan ƙasa da muke takawa, ayan duwatsu da tsaunuka, ayoyi na tsirai, wannan su ne al'ayat alkauniyya. Amma al'ayatu shar'iyya su ne ayoyin umarni da hani. Kama ayar da za ta ce aqimus sala, atuz zaka, wannan aya ce shar'iyya domin doka take badawa cewa ku tsayi da sallah, ku yi mai kuma ku ba da zakka. Irin ayan da ake cewa inna Allaha ya'muru bil adl, Allah na umarni da wa adalci. Kaga wannan shari'a ce ai adalci. Iri inda ake cewa wayanha anil fahsha, hani daga alfasha, kaga wannan ma shari'a ce a bar mummunan abu. To wannan su ne ayatu shar'iyya, ayan da za ta ce ai azumi, a ba da zakka, ai adalci, a ba da haƙƙi ga masu haƙƙi, ai sadakoki, ai nafilfili, ai aikin haji, ai umra, a sadar da wa zumunci. To dole su ne ayatu shar'iyya. Amma kauniya, kana fita yanzu ka kalli sama, sama aya ce kauniya, wato wata alama ce da ke nuna akwai wa Allah. Ƙasar da kake takawa ita ma aya ce kauniya. To Allah ya ce ba wasu ke imani da ayoyinmu ba. Malin ya ce alƙur'an ana nufin ayoyin ƙur'ani, kaga nan ana nufin shar'iyya kenan, ba kauniya ɗin ba. Su waye masu imani da ayoyinmu? Su ne alladhina idza dhukiru bi ayati dhukiru biha, su ne wanda in an tunatar da su ayoyin, an tunatar da su ayoyin, an musu wa'azi da su, sun ji ana hani, ana umarni, ana tsawatarwa, ana bushara, ana kwadaitarwa, ana nusantarwa, ana nuna ga wani abu mai muhimmi ayi, duk sanda aka tunatar da su, saboda jin daɗin saƙon da girmama mai saƙon, da yadda zuciyarsu ke cika da jin ƙima da martaba na mai saƙon shine Allah, to kharru sujjada, sai ga sun faɗi sun yi me? Sun yi sujjada. Ba ma gani ko tsakanin mutane, idan wani babba ya kira a waya, babban mutum mai mukami in ya kira a waya, idan wanda aka kira yana ƙasa da mai kiran, zaka ga salon ɗaukan wayan yana da bambanci da idan sa'an shi ne mai ya kira shi ko abokin shi ko na ƙasa da shi. Kun bayyanci magana na? Idan mai kiran babba ne, shi kuma wanda aka kira ƙarami ne ƙasa da wancan, in yana zaune za ga har miƙewa yake. Kai Allah, wani in yana kujera har komawa yake gurfana awa a ƙasa. Wani kuma za ka ga tsayen yake, amma za ka ga yana ta haka, yana sauka ƙasa domin kawai amsa waya. Kun san dalili? Babba ne ya yi mai zancen na babba ne. Me na ce? Zancen na babba ne. Hatta idan yana amsa maganarsa, za ka je kalmomin yana misali tosa, tosa, yasa, yasa, oke sa, oke sa, an gama sa, an gama sa. Kuna gane saƙon? Me yasa? Babba ne ya me ya kira. Ku kalli salon amsa kiran manya a tsakanin mutane. Wani zaka samu ba wannan ba ne, ranka dai, ranka dai. Wani duk magana da ya faɗa sai ka ce Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya saka faka, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Babba ne ke magana, amma dubi kalmomin da ke fita a bakin mai amsawa. Wannan yana nuna maka zuciyar mai amsa maganan tana cike da jin girman wa? Ban ji ba, shi mai magana. Zuciyar na cike da jin girman mai magana. Idan wannan shine yanayin ɗan adam a lokacin da yake amsa magana daga wa? Daga ɗan adam ɗan uwansa, kawai saboda fifikon matsayi, fifikon daraja, fifikon girma da yake da shi, amsawan ma ya zama yana da wani nau'in salo na daban. Wannan shine abin da ya kamata a gani a wurin muminai a duk lokacin da aka ce Allah ya ce, ko aka ce mene? Manzon Allah ya ce. A same ka akwai alamar canzawa a tare da yanayinka, akwai alamar girgiza, akwai alamar natsuwa, akwai alamar jin girman wanda ke magana. Zuciyarka na cike da girmansa. Ba wasu ke imani da ayoyin Allah ba face wanda in an tunatar da su ayoyin, an musu wa'azi, sukan faɗi su sujuda, suna masu wasabbahu bihamdi rabbihim, suna masu tasbihi.
Suna cuɗanye da gode ma ubangijinsu, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi wa hum la yastakbirun. Ba su girman kai wajen yin wannan yanayi ko wajen kankantar da kai a gaban Allah ta'ala. To wayannan mutane da aka faɗi su ne Allah ya ce tatajafa junubuhum. Mu ji da kyau. Allah ya ce ba wannan ba ne kaɗai abin da suke yi yake burge ni. Kuibin jikinsu, jamb a larabce, jamb shine kuibi, jambul ayman, jambul aisar, jamb mufrad, singular form, junub shine mene? Plural form, wato jam'i kenan. Kuibin jikinsu dama da hagu har ma da bayansu, tatajafa, takan yi nesa, sukan ɗage ta, sukan raba ta, ay tartafi'u anil madaja, suna ɗauke ta daga shimfiɗa, daga makwanci. Wato ba irin wanda in sun kwanta tun farkon dare sai an kira as-salatu ba. A'a, su ana yin wani bacci na ɗan wani lokaci sai kawai su ɗage jikinsu daga makwanci. Mawadi al-ittija shine wuraren da suke kishin gida, bi furushiha, na ainihin wato da irin shimfiɗin da ke wurin. Wai me yasa suke tashin? Li salatihim, domin su tsaye da sallah tahajjudan, suna masu raye dare, suna masu nesanta irinsu daga bacci. Kinan na daga cikin siffan wayancan mutane yin bacci na ɗan wani lokaci da kuma raye dare na wani lokaci. Ba siffa bace ta mutanen kirki. Ke kullum baki san komai ba sai bacci. Ba abin da kika sani sai dai ai ta bacci. Baka tashi ku gana da Allah. Wannan ba siffa bace, ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki a magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya tabbata daga Abi Umamah al-Bahili, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bi qiyamil layl, alaikum bi qiyamil layl. Yace ina horon ku ku dinga raye dare, kuna tsayuwa, kuna sallah, kuna rabuwa da makwanci. Yace fa innahu da'bu salihin qablakum, domin ita ce ɗabi'ar mutanen kirki a da. Kenan a da zamanin magabata ɗabi'ar mutumin kirki ƙiyamun layl. Su ba ma sa saka a cikin mutanen kirki in baka mene ha kai ba a san ka ba sai dai niyamul layl. In ka kwanta sai an gwangwasa ƙofa. Wannan ba sifa bace ta mutanen kirki. Annabi ya ce fa innahu da'bu salihina qablakum. Wannan ɗabi'un mutanen kirki kenan a baya shine suna raye dare. Sai ya ce wa qurbatul lakum ila rabbikum. Sannan qiyamul layl tana kusantar da ku zuwa ga Ubangijinku. Ƴan uwa masu girma, me muka fi so tsakanin mu kusanci Allah ko mu nisanci Allah? Ban ji an amsa ba. Muna so duka mu zama ƴan fadan Allah. Yanzu a nan duniya, ya kuke ganin mutane suna kallon mutumin da aka ce yana kusa da wani babban mai mukami? Kuna fahimta na? Wata rana mun je, radda muka je abin ga rasuwar diyar Dr. Ahmad, ai mahaifiya ta Dr. Ahmad na kwana-kwanan da na faɗi da Allah ya mata rahma. Akwai ƙanina da muka tafi da shi. To da yake yana harkar ticket na jirgin ƙasa. An yi sallar gawa sai muka fito za mu wuce, sai na ga sun gaisa da wani, sai ya ce ma wannan ɗin, wannan yayana ne. Mana ya mishi ishara da ni, sai mutumin ya kawo hannu sai muka gaisa, matashi ne haka. Bayan mun rabu da wurin sai nake ce ma shi ƙanina, kai dai kowa ka san shi. Sai ce dalilin irin harka na ne, tunda harka ce ta jirgin ƙasa kuma suna yawan hawa, saboda ina yawan nema musu ticket online ko ta hannu in ba su don su samu wuce. Suna da lambobi na da yawa. Sai yake ce mun, ka san waye wannan? Ku fahimci magana. Sai na cewa ban san shi ba. Sai ya danganta mun shi da wani mutum wanda ganinsa a Najeriya In kana so ka gan shi, ka iya kwana 30 a Abuja baka gan shi. Kwana nawa? Ka kwana 30 a Abuja ganin shi bai yiwuwa maka. Kaga da ya faɗa mun haka, sai na kalli yara a matsayin wani wa kenan, wani babba, tunda yana kusa da wani mutum wanda ganin shi. Ni ko yanzu duk mintin da kake so ka ganni, in ka ga dama ma kana iya ta tsaya nan, zai zo ya wuce. Ko gane ba? Ce ka jira a nan, nan za ka jira nan, an jima kaɗan za ka ga ya wuce. An fahimci saƙon ai jama'a? Kaga sai na kalle shi a babba, na kalle shi a mai girma, saboda yana tare da wani babban mutum. To in har kusanci zuwa ga babban mutum na iya sa a kalli mutum yana da kima, to kai ma qiyamul layli zai sama ma kima, domin Annabi ya ce wa qurbatul lakum ila rabbikum, tana sama ma bawa kusanci zuwa gawa Ubangiji. Saraka irwa mai girma, babu abin da muke so irin mu matsi kusa da Allah, mu je kusa da Allah, mu zama 'yan fadar Allah. Allah ya san da mu, ya san da zaman mu, Allah ya dinga ambatan sunayen mu a wurin mala'iku. Muna zuwa lahira kamar mun zo gida. Ka san da daɗi ka je wuri a ce an san ka. Kana zuwa lahira kawai ka ji Allah ta'ala yana cewa, "Jibril, ga Muhammad Amin Abubakar can, kuma ga Tahir can a gefe, ce su zo." Allah akbar. Sai a ce ga Malam Muktar can ma a bayan su, shi ma a ce ya taho. Malam Bello, Malam Sani, ga sun su ma duk a taho da su. Kaga mun je fadar Allah kenan. Sunan mu har ya riga zuwa kafin mu je. Gashi muna zuwa an kira me sunan. Kun bayyance ni? Wata rana, dalili cikin dalilai, ana da wata buƙata ta wata makaranta, sai muka nemi ganin wani mutum don a taimakawa makarantar. Kwamitin za su je, sai suka ce su ba san yadda za su yi ba, sai suka sada a cikin wanda za a tafi. Mutumin yana da abin da ake ce ma CCTV, irin na'urar nan da ake ganin wanda ya zo. Muna zuwa sai aka yi parking da mota, sai muka ɗan tsaya, sai muka yi magana da security wurin, sai suka ce mana, "Ya san da zuwan ku?" Sai muka ce, "Eh, ya san da zuwan mu." Can sai suka ce bari a je a yi mishi magana. Jama'a, ana shiga, ba mu kaɗai muka je neman sa ba, mutanen da ke wurin suna da yawa, suna da yawa. In ma ba dole ba ne, yana da wahala ma in ba dan wannan na'urar ba ka iya gane waye zo, saboda yawan mu ya ɓaci. Wasu sun kara, wasu suna gaban wasu, suna tsugunan, suna tsaye. Babban mutum ne. Zuwa can kawai da aka zo yi masa magana, sai kira wanda ya je masa magana a cikin screen na TV, sai ce, "Kaga wani mutum can ya jingina a jikin ƙofar mota?" Ce sai sunan shi Tahir, ka je ka ce da shi da tawagar shi su su fara shigo. Alaminu. Ko mutumin da ya tsallako kowa yana zuwa ya ce, "Allah kai ne ma an tsare." Ya ce, "To an ce da kai da wanda kuka zo ku shigo." Kuma akwai mutanen da suka riga mu zuwa, amma an ce mu mu fara shigo. Muna zuwa, abin da ya kai mu aka yi aka gama, kuma ya taso ya daraja mu har bakin gate. Daga nan ya mai da kofarsa, daga nan aka ci gaba da shiga da mutane ɗaya bayan ɗaya. Yanzu me ya yi amfani a nan? Ku ce na san shi ko? Ko kuma shi ya me? Ya san ni, shi yasa ya ce ga wani can aje a shigo da shi. Abin da zai faru da mu kenan a lahira insha Allah. Muna tsaye za a ce ga su can, ku je ku fara kiransu. Ina to amma fa wannan daga ci abin da ke samar da shi akwai qiyamul layl. Kamar zuwa Allah na faɗi ya ce wa qurbatul lakum ila rabbikum. Qiyamul layl na janyo ma bawa ko baiwa samun kusanci zuwa gawa, zuwa ga Ubangiji. Kuna gane magana? Sai yake ce musu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa mukaffiratun lisayyi'at. Yace kuma qiyamul layli yana kankare laifuffuka da zunubai da kurakurai wanda bawaye me ya aikata. Duk zunubai qiyamul layli na iya kankare su, banda abin da ya zama haƙƙi ne tsakanin bayi, wanda akwai buƙatar ayi raddul mazalim, a mai da haƙƙi tukunna, sannan sai Allah ya yafi. Abu na huɗu da qiyamul layli ke samarwa, manhatul lil ithmi, tana hana ma mai qiyamul layli saba ma Allah. Wanda zai ce kamar yaya? Kar ku manta, abin da ke tada shi da daddare ya tsaya ya sallah ya haƙura da bacci shine girman da yake gani na Allah ta'ala. Yana jin girman Allah, yana sanyawa a ransa cewa girman Allah ya fi wannan baccin. To kuma wannan girman na Allah da ya cika masa zuciya, ya mamaye masa zuciya, Duk sanda sabo ya zo gabansa, sai ya auna tsakanin sabo da kuma girman Allah, sai ya ga sabo yayi kaskanci, sai girman Allah ya ɗaukaka, sai kaga ya guje ma sabo. Shi ko mutumin da baya qiyamul layl, Allah ya sa kuna jina, in sabo ya zo mai, ransa na so, sai girman sabo ya cika mai zuciya, sai kuma kankanta a ɓangaren Allah, sai ya zama haka yake ganin Allah kaman ba komai ba ne. Shi yasa bai damu ba ya tashi ya sallan, don baya buƙatar sai ya kusanci Allah. Sabo ya fi soyuwa a ransa, yana masa daɗi a cikin ɗanɗanon harshensa. Idansa na son ganin sabo, harshensa na son ɗanɗanon sabo, zuciyarsa na son ta ringa saƙa sabo. Shi yasa sai girman Allah ya ƙaranci a ransa, sai girman sabo ya girma a mene? A ransa. Ƴan uwa masu girma masu daraja, wannan na daga cikin abin da siffa ce ta qiyamul layl. Na farko dai, ɗabi'ar mutanen kirki ne. Na biyu, kusanci ne zuwa ga Allah. Na uku, kafara ne ga zunubai. Na huɗu, tana nesanta mai ita daga saban wane? Allah. Kun ga wayannan ababe guda huɗu, ko dan su ya kamata mu dinga yin mene? Qiyamul layl. Allah ta'ala ka shirye da mu. Allah ta'ala yana ga mana tatajafa junubuhum anil madaji. Wa qila, a wata riwaya ana cewa man sallal isha'ain was subha, duk wanda ya sallaci al isha'ain, magariba da wa isha, was subh da kuma mene? Asuba, ma al jama'a, a cikin jami'i, faqad irtafa janbuhu min al madja. Hakika yana daga cikin wanda ya iya ɗauke kwibinsa ko bayansa daga shimfiɗa, domin wanda ma bai damu da sallan ba, tun magariba ya iya fara mai bacci. Ai akwai matan da ba sa yin sallan isha'i sai da asuba. Masu yi da asuban ma ai masu imani ne. Wata in ya riga ya wuce, ya wuce, a tare gobe kuma. Ko babu su? Akwai wanda ba sa sallan abin ga isha'i, akwai wanda ba sa yi. Wannan kuskure ne, asara ce mai girma da ba ta iya misaltuwa. Yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, khawfan, suna masu tsorata, min iqabihi, daga uqubarsa. Suna kiransa, suna nuna masa muna jin tsoron azabarka ya Allah. Ya Allah, azabarka tana razana mu, tana firgita mu. Ka ambata ta, ka siffanta ta, ya Allah, labarin ta ma ba shi da daɗi. Inna jahannama kanat mirsadan lit-taghin ma'aba. Ko hadhihi jahannamu allati me hadhihi jahannamu allati yatufuna bainaha hamimin an. Ayoyi na nan akan maganan azaban nan. Azaban nan ba ta da daɗi. Wannan yasa suke roƙon Allah ya kare su daga gare ta, saboda suna tsoranta, sun san ba ta da tausayi, ba ta raga ma kowa. Wa tama'an, kuma suna roƙon Allah dan kwaɗayin abin da ke wurin sa, fi rahmatihi, ita ce rahamarsa ta aljanna. Wannan sifofi guda biyu, alkhawfu warrahma, ko alkhawfu warraja, ko alkhawfu wattama, sifofi ne na muminin kirki. Shi mumini so ake ya rayu da sifa biyu. Sifa farko tsoro. Me dalilin tsoro? Ya san shi mai laifi ne. Sifa ta biyu kwaɗayi da fata. Me yasa? Ya san yana bautan Allah. Sarka yana tsoron azabar Allah ta ɓangaren saban Allah da yake, yana kuma fatan aljannan Allah ta ɓangaren ɗa'a da bautar da yake ma Allah. Kun fahimta ko? Ba a so ka rayu da tsoro kaɗai. Wannan aƙida ce ta wato khawarij. Tsoro kadai aƙida ce ta khawarij, shine sai ka rayu kana ta tsoron azaba, tsoron azaba kadai, baka fatan rahma, kakkai wannan. Kamar yadda ba a so ka rayu da kwaɗayin rahama kadai, ba a san wannan. In ka rayu da kwaɗayin rahama kadai, baka tsoron wa azaba, sai ka zama daga cikin murji'a. Ba a so kai wannan. Kenan so ake kai aljam'u bainal khawfi wat tama, ko aljam'u bainal khawfi war raja, ko aljam'u bainal khawfi war rahma. Shine kana fatan rahma kuma kana tsoron azaba, don ka san cewa wani lokaci shedan yakan ɗebe ka ya ɗora ka akan santsi. Fal imanu sahih, imani ingantacce, natijatul khawfi min al iqabi wat tama'i min ar rahma, yana samuwa ne a sakamakon al khawfu min al iqab, tsoron uquba, Wattama fi rahma, da kuma kwaɗayin rahmar Allah ta'ala. Allah ka sada mu da rahmarka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga cikin abin da muka azurta su na dukiya da abin mallaka na duniya, suna ciyar da mabukata, suna ɗauka su bayar, sukan yaƙi rowar zuciya. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya fi ƙarfin rowar ransa, wannan yana daga cikin bayi masu samun babban rabo idan kiyama ta tsaya. Ayu adduna huquqallahi almaliyya, suna sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora a kansu na dukiya, kaman zakka wadda takan zagayo a duk shekara. Fi kulli haulin takan zagayo, ta kai yadda za a fitar da ita, sai a kasa ta, a mai da sauran dukiya cikin dukiya, ɗayan a fitar a ba ɓangarori guda takwas ko wani ɓangare daga cikinsu da Allah ya ambata. Lamma sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Allah ya ce a ba talakawa, a ba mabukata, a ba ma'aikata a wajen tara dukiyan, a ba wayanda ake so a ja zuciyarsu zuwa ga musulunci, a bayar wajen 'yanto bayi, a bayar wajen biyan bashi, a bayar wajen ci gaban addini, a bayar wajen mutumin da guzurinsa ya mai ya yanke a hanya, kai ya tozarta ya lalace ya shiga cikin wani irin yanayi. To suna fitar da haƙƙin dukiya, wato haƙƙoƙin Allah da ke cikin dukiya. Haka kuma akwai haƙƙin Allah da ke cikin dukiya na wajibi, ita ce zakkar, da kuma wanda ba ta wajibi ba, ita ce sadakoki. Walladina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Kaga ita zakka ba sai an zo an ce ka kawo ba, ba sai wani ya zo gidanka ya ce kawo zakka ba. Dolan ka in shekaran ta ka cire ka yi me ka ba da. Ita ko zakka, ita ko sadaka ta nafila, ɗaya daga cikin hanyoyin shine wani ya zo ya tambaye ka. As-sa'il, as-sa'il, assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam, muna cikin yanayi yau da kyar muka yi sahur kuma in dare ba mu san me za mu ci ba, a taimaka. Wannan ya zama as-sa'il, sai ka ciro ka yi me ka bashi. Sai al-mahrum, wanda yana da alamun babu, vulnerable person ne, kana ganin sa ka san bai da shi, amma bai buɗe baki ya ce bai da shi ba, to amma yanayi ya nuna, kila a jikinsa ka iya gani, kila irin yanayin naman jikinsa da fatar jikinsa da kamannin idansa za ka iya gane cewa wannan fa bayi da shi. Ko kuma ka kalli 'ya'yansa ka ga akwai alaman yunwa, ko ka kalli yanayin rayuwarsa ko irin rumfarsa ko irin wurin sana'arsa, kaga duk abin da aka kasa in duk za a siye ba za su yi abincin yau da gobe ba. Kaga wannan ma mabukaci ne, ko bukatan a waiwaye shi, a dube shi, a tausaya masa, a bashi ya magance matsalarsa da na iyalansa. Mithlama yu'adduna albadaniyya, irin yadda ake sauke haƙoƙi na jiki. Me haƙƙin jiki? Shine a sarrafa jiki domin ibada, ayi sallah, ayi azumi, ayi aikin haji, a aikin hajin ayi dawafi, ko ba haka ba, aje ayi sa'ayi, ayi tafiya, aje Arfa, a ɗau tsakuwoyi ayi me ban ji ba, ayi jifa, aje ayi kwanan Mina, ayi kwanan Muzdalifa, aje a sa dabbobi ayi me a yanka a matsayin hadaya. Kaga wannan wato huququl badaniyya, haƙƙi ne na bautan Allah, amma wanda ake yin su dawa da jiki. Wancan kuma al-huququl maliyya, haƙƙi ne na Allah, amma wanda suka ratayu da mene? Dukiya. Kenan da zan bayi wa Allah al-huquq al-badaniyya, in hana Allah al-huquq al-maliyya, to ana bi na bashi. Ga jiki ga dukiya, amma ka sa jikin yayi bauta, amma baka sa dukiya ta bautan Allah ba, Allah sai ya tuhume ka. A ka sa dukiya ta bauta, amma jikin bai ba, Allah ba zai baka ba, sai ya tambaye ka. Sai ya ce me yasa kai wannan ba kai wannan ba. Saboda yan uwa, idan muka kalli ayan nan ta kunso mana wasu ababe guda uku manya. Na farko, qiyamul layl. Na biyu, addu'a. Na uku, ciyarwa. Qiyamul layl, addu'a, ban ji ba, ciyarwa. Wayannan manyan ibadu ne da Allah yake so. Allah na san qiyamul layl. Kuna fahimta na ko? Wani wuri ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Inna fil jannati ghurafan, a aljanna akwai wasu ɗakuna, ghurfa ɗaki ɗaya, ghuraf ɗakuna da yawa. Yura zahiruha min batiniha, ana ganin wajen in ana ciki. Ba kwa ji ai, in kana ciki kana ganin waje, shine yura zahiruha min batiniha. Sai ya ce wa batinuha min zahiriha. Haka in ana wajen ana ganin cikin, kuma an ana cikin, wato kaman ka ce gidan gilas da gilas. An gane glass house ko? Aha. Annabi ya ce akwai ta a aljanna. Sai ya ce a'addaha Allahu, Allah ya tanaji wannan gidan ne liman alanal kalama wa at'ama at'ama wa taba'a as-siyama wa salla bil laili wan nasu niyam. Allah ya tanaji gidan dan suwa? Liman alanal kalam, ga mutumin da ya iya lausasa mene magana, mutumin da yana daɗaɗa magana, mutumin da yana faɗin maganar da jama'a za su fahimce shi, baya magana yana ashar ko yana zagi ko yana batsa ko yana raina mutane a yayin magana. Ana cikin magana da an yi kaza ya kalle ka ce da Allah can wawa dolo sakarai. Baya wannan. Baya yana magana da an yi ɗan kuskure ce dan kaza kazanka, baya wannan. Linul kalam, linul kalam, yana lausasa magana. Wannan shine mutum na farko da za a ba wancan gidan. Waye mutum na biyu, ko kuma meye ɗabi'a ta biyu? Wa at'ama at'ama, mene? Ciyar da abinci. Gashi mun zo watan Ramadan, kuma ana cikin yanayi, al'umma suna godiya ga Allah, sun ɗauki ibadun nan, amma akwai yanayi, tattalin arzikin bai gama yin kyau ba, akwai matsaloli. Shi yasa muke ta du'a'i Allah ya gyara mana. Ka ciyar, kuɗi zaka bayar, transfer zaka yi, cash zaka bayar, ko zaka ba da hatsi ne dafaffe zaka dafa ka bayar. At'amu ta'am, ka ciyar da wa abinci. Buƙatar ɗan adam zuwa ga abinci tafi ƙarfin buƙatar shi zuwa ga rigar da mai zai sa. Kun yadda? Domin rigar da zai sa ita ba abin da ake buƙatar a dinga canza ta ba ne a koyaushe. Rigar safe ana iya barinta har rana, ana iya barinta har yamma, ana iya maimaita sa ta yaushe gobe har da rana har da yamma. Amma abincin safe bai ɗauke na me, kuma na rana bai ɗauke na yamma, kuma na dare bai ɗauke na gobe. Kun ga bambancin su ke. Muna tare ko? Saboda al'amarin ciyarwa babban abu ne a wurin Allah. Allah na kimanta lamarin ciyarwa kuma ya tanaji lada mai girma ga mutumin da yake da zuciyar taimakon mutane don su ci abinci su yi maganin yunwa. Shine wa at'ama at'am. Ku lura, ku lura, yunwa tana sa fushi. Ku lura? Tana sa mene ce? Fushi. Tana sa harzuka da fushi da harzuka da saurin kai duka. Ko bai ce na yi saurin kai duka. Allah za ga mutumin da ko ashar baya yi a dalilin yunwa ya kunduma ya ka ɗauka wahayi ake mai. Allah ce wani dama ka iya ce gaba ce ba ta ba, gaba ta yi shi yasa ga na fito da su. Wato dama suna na ajiye, gaba ta yi gashi na ana fito da su. Yunwa tana sa wannan, tana sa wannan, tana sa bakan magana, da fushi da waye, ba abin da ba ta sawa. Kuma hatta ibada da kake gani, ibada ba kowa ke iya yin ta da cikin mai yunwa ba. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza uqimatis sala wa hadara al-asha fabda'u bil asha. Yace idan aka tsaye da sallah, ladan ya fara Allahu akbar Allahu akbar, kai kuma baka ci ba da safe, zuwa can gashi za a yi la'asar, ba inda bai rawa a jikinka, kawai sai ga wani tuwo ya zo miyan kuka yana tiriri. Allah ya sa ana jina. Na kun gintsa fuska ne, na ce to mi to shikenan, to ga shinkafa da miya da salad da wani juice a cikin kwalba, shi ma yura zahiruhu min batinihi, ana ganin ciki ana ganin waje. Yanzu wannan labarin yayi daidai ke, yanzu na gaya muku abin da ranku ya fi so. To shikenan an kawo. Annabi ya ce matuƙar in kai sallan nan da abincin nan zai zama kai liman na karatu, Kawai ba abin da idan ka ke nuna maka sai wannan naman da wannan jami'an da wannan fararen shinkafan da wannan juice ɗin. Annabi ya ce a'a, ita sallah ana yin ta ne cikin nan natsuwa. Fa idza ma'anantum fa aqimus salah. Allah ya ce kai sallan nan ka ku yi ta sai kuna cikin mene? Natsuwa. To ya za a yi? Annabi ya ce kyala sallan fabda'u bil asha'i. A ci abincin, a ci sosai. To in aka natsu sai a je a yi me? Sai a je a yi. Riwayar Imam al-Bukhari ya ce la salata bi hadrati ta'amin wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Annabi ya ce babu sallah a inda aka halarto da abinci mutum kuma yana dan karanjin me yunwa, ko kuma babu sallah ga mutumin da yana sallah yana gigin fitsari, yana ta kakkamewa, ko bayan gida yana ta mammatsewa. A za ka yi sallah cikin rashin mai kenan? Natsuwa. A kauda su sai a zo a yi sallah. Kuna fahimta ko? To kaga wanda yake nuna maka musulunci ya kimanta al'amarin ciyarwa, shine wa atama ta'am, sai ya ce wa taba asiyam. Wancan daki na aljanna wanda daga ciki ana ganin waje, daga waje ana ganin ciki, an tanaje shi ga wanda yake jeranta azumi. Me ma'anar jeranta azumi? Mutumin da yana yawan azumin nafilfili irin su litini da wa da Alhamis yana yawan yi, ko kuma ayyamul bid, kwanakin hasken mene wata, yana yawan yin azumin nafila. Sai annabi ya ce wancan gidan na aljanna Allah zai ba da shi ga wanda salla bil laili wan nasu niyam, ya salla da daddare a lokacin da mutane ban ji ba suke yin bacci, suke yin bacci. Sai malamai suka kalli wani abu nan, suka ce tunda ya iya haƙura da bacci, ku ji magana, da yaushe? Da daddare. Sai gashi Allah ya tanada mushi wani gida wanda zai kwanta a ciki ya fi gidan da yake kwana a cikin sa'ada. Ƙololuwar gidanki ba 6 by 7 ne garin. Har yanzu ba ku yi 6 by 8 ba. Ko kun yi? Duk ƙololuwar dai 6 by 7. Amma idan kun yi ku gaya min kila ban da update. Akwai 6 by 8? Ƙololuwar gadon mai 6 by 7. Ita kanta katifa gaba ɗayanta girmanta 6 by 7. Sai dai a bisa inci inci na iya haurawa ko? A ce 10 inch, a ce 12 inch, a ce mene 14 inch, a ce 16 inch, wata daga nan ɗime miya kamar nan. Wallahi koma mai ka haure za dai ka mutu. A dai ka mutu. Za a tafi kuma. Suraka yan uwa masu girma, in muka kalli irin wannan aya da saƙon da take kunshe da shi, ga ƙiyamun laili, ga addu'o'i. Allah na san addu'a. Allah na san addu'a. Shi yasa yake cewa addu'a huwa al-ibada. Ai addu'a ita ce ibada. Ita ce mene? Ibada. Addu'a ita ce ibada. Allah na san addu'a. Abu na gaba ciyarwa. Allah na san ciyarwa. Karke dai ki zama marociya. Karke dai ki zama mai kame hannu. Duk lokacin da ke kallon ke baki wadata ba, za ka nuna miki wani sai kin ce ashe ke mawadaciya ce. Haka Allah ya rayuwar. Shi yasa annabi sallallahu alaihi yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum. Kullun ka dinga duba wanda yake ƙasa da kai. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Ka daina duba wanda mene ke saman ka. Dan in kana kallon na sama ba za ka gode ma Allah ba. Saboda wannan aya ta tabbatar mana da wasu ɗabi'u da ake so mu siffantu da su, qiyamul layl, yawan addu'o'i ko da kuma mene ciyarwa. Allah na fushi da wanda baya mene baya roƙonsa. Duk mutumin da baya roƙonsa, baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Shi yasa Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ka shirye da mu. Allah sai ya ce fala ta'lamu nafsun. Wata rai, wata rai kowace iri ce, nafsun nan annakira nan fi siyaqin meye nafiyu ne. Fala ladin korewa akai, ta zama annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al'umum, tana nufin kowace rai, kowace rai, kowace irin rai bata san ma ukhfiya lahum, abin da Allah ya ɓoye ma wayancan masu qiyamul lailin ba, wayancan masu addu'o'in ba, wayancan masu ciyarwan ba. Kowace rai bata san irin abin da Allah ya ɓoye musu ba na lada. A'a, to me yasa su ladansa aka ɓoye? Jayyid. Saboda wajen qiyamul laili su ma sun ɓoye. Jama'a na bacci suka tashi su su kadai. Addu'a ma sun ɓoye. Ba kowa ya ji abin da me Suke faɗi ba. Ciyarwan ma ɓoyewa suke yi, domin sadakar ɓoye ta fi sadakar bayyane. Duk da Allah ya ce menene? Wa in tukhfuha wa in tubduha wa tu'tuha al fuqara, yake cewa in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kun bayyana da sadaka madalla, amma sai ya ce wa in tukhfuha, amma in kun ɓoye, wa tu'tuha al fuqara, kun ba mabukata, fa huwa mene? Khairul lakum, yafi zama alkhairi, saboda yafi nesanta bawa daga riya, yafi nesanta bawa daga jin ni ne, yafi nesanta bawa daga ai ta zuwa ana cewa kai mun ga abin da aka kai an gore, har a je a sa mai wata matsala a cikin zuciya. Shedan kuma yana nan ya lalata maka aiki, ya lalata maka tunani, ya lalata ma zuciya, tunda ba Allah yake ƙauna ba. Shi bukatarsa ya lalace, kai ma kai me? Kai ma ka lalace, duk zama lalatattu a lahira. Jama'a sun ɓoye qiyamul layl, Allah ya ɓoye ladan su bai ga ma kowa ba. Sun ɓoye addu'a, Allah ya ɓoye ladan su bai ga ma kowa ba. Sun ɓoye sadaka, wa mimma razaqnahum me? Allah ya ɓoye ladan su bai ga ma kowa ba. Shine kai baka isa ka san abin da Allah ya ɓoye musu ba, min qurrati a'yunin, na abin da zai sanyaya musu ido, ma taqarra bihi a'yunuhum, abin da in sun gani za su ji daɗin gani. Aljanna tana da wani abin mamaki. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa Allah ya ce a'adattu li'ibadi, a'adattu li'ibadi, na tana dama bayina, fil jannati, a aljanna, ma la aynun ra'at, abin da ido bai taba gani. A'adattu li'ibadi, na tana dama bayina a aljanna, ma la aynun ra'at, abin da ido bai taba gani, wala udhunun sami'at, abin da kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi basharin, abin da saƙowar tunaninsa bai taba saƙowa a cikin zuciyar wani mutum ba. Aljanna haka take. Ma'ana duk abin da ka taba gani sai kana tunanin wannan abin irin na aljanna ne, to ba haka yake ba. Duk abin da aka baka labari har kunnen ka yi me, to in ka je sai ka samu ba haka yake ba. Duk abin da zuciyarka ta saka game da aljanna, to in ka je ka gani sai ka samu ba haka abin yake ba, ya wuce yadda zuciyanka da idanka da kunnanka suke iya ji ko sai ke iya gani ko kuma zuciyanka ke iya sakowa na tunani. Wai me yasa aka ɓoye abin da za a ba su? Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abin da suka kasance su ma suna mene? Aikatawa. Wato ma'anar maganan, sun ɓoye ayyukansu, su ma Allah ya ɓoye ladansu daga kallon mutane. Su kaɗai suka sani, daga su sewa sai Allah in lahira ta yi. Kenan wanda yake nuna mana daga cikin abin da ya ɗaga matsayin ƙiyamun layl, yin ta a ɓoye da ake yi, shine jama'a na bacci kai kana me? Kana yi. Ya sa ta tana da kima, ya sa tana daraja a wurin Allah. Haka kuma addu'a, idh nada rabbahu nida'an khafiyan, addu'a, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, wa khufiya, a ɓoye. Ciyarwa, sadaka ɓoye ta fi kowace kuɓuta da gariya. Hatta shi kanshi wanda ka ba, ka fi girmama shi da kimanta shi. Bai ko a ce a cikin jama'a ka zo ka miƙa, ka fi girmama shi, ka fi kimanta shi. Shi ma ya fi jin ka fi kimanta shi, ka fi girmama shi. Saboda wannan sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa min al-imani, na imani, bil kitabi, da wannan littafi na alqur'ani, wal amali bima fihi, da kuma aiki da abin da ke cikin sa. Allah ta'ala muke roko ya ba mu ikon sifatuwa da abubuwan da wayannan ayoyi suka karantar da mu. Muna cikin Ramadan. Ramadana wata ne na qiyamul layl. Ayan mu ta ce tatajafa junubuhum anil madaji. Ramadana shahru du'a, wata ne na me? Na addu'a. An ce wa yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ramadana shahrul it'am, shahrus sadaqa, wata ne na ciyarwa da bayar da sadaka. Gashi an ce wa mimma razaqnahum. Saboda ayan mu ta dace da watan mu. Me ake so gare mu karatun mu na yau? Mu dinga qiyamul layl, Mu dinga yawan addu'o'in bukatu da addu'o'in kuɓuta da addu'o'in zaman lafiya da addu'o'in wadata da arziki da kariyar imani da shiryar 'ya'ya. Sannan kuma mu dinga ciyarwa ga waɗanda mene ba su da shi. To ne daga cikin saƙon ayoyinmu a yau insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Jibril ya zo wurinsa. Annabi yake cewa atani Jibril faqala ya Muhammad ishma shi'ta fa innaka mayyitun. Yace Jibril ya zo wurina sai ya ce ya Muhammad, ka rayu iya shekarun da kake so, mutuwa dai sai ka yi ta bayan rayuwa. In shekara miliyan 1 kai sai ka mutu. Yace wa ahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka kaunaci duk abin da kake so ka kaunace shi. Mace ce, gida ne, abinci ne, gona ne, kuɗi ne, duk abin da kake so ka kaunace shi. Amma baka sani fa innaka mufariquhu, wata ran sai ka rabu da wannan abin duk sanda kake masa. Yace wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Ka aikata duk abin da ka ga dama ka aikata, da shi za a maka sakamako, ko mai kyau ko mara kyau. Sai ya ce wa alam, ka sani, anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Darajar mumini qiyamul layl. Kenan daga cikin abin da ke jama mumini daraja menene? Sai ce wa izzuhu, abin da ke ja masa ɗaukaka hatta bayan ƙasa, istighna'uhu 'anil nas. Ya zama mutum mai wadatuwar zuci daga abin da ke hannun mutane. Kar ka zama mai yawan abani abani, mai yawan roƙo, mai zubar da mutuncin kanka, kana zubar da kimar kanka. Kar ka zama irin wannan. Ba laifi ka nema a baka in ka shiga wani yanayi, amma kar ka mai da shi ya zama ɗabi'a, ya zama sana'a. Tun ana baka uzuri da hanzari ana kawowa a baka, hawaye gari in kai magana ma sai a ce ai ya mai da shi sana'a, ba mai kallon ka ballantana ya baka. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya sa mana daga cikin bayansa da zai yanta a wannan yini mai albarka, ya amsa mana ibadun mu, ya yafe mana kurakuran mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.